Madalla masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin sabon shirin mai suna Dandalin Masoya daga nan online Binkola Radio, birnin Yola, jihar Adamawan Najeriya. Sunana Kasim Buba Lawan, ni za kasance da ku a cikin shirin tare da malaman zaure kamar haka.
Fatima Muhammad Isa.
Sai kuma
Zainab Sulaiman.
To, sai kuma
Aisha M. Umar.
To madalla masu sauraron mu, da waɗannan za mu kasance a cikin wannan shiri ta duk da dai wata ta zo a makare zance ya kamata ki faɗa musu sunanki.
Sai ta ku Shamsiyya mijin yawa.
To madalla Shamsiyya, barkanku da shigowa. Kafin mu sunduma a cikin shirin sindim dai, kamar da ka sani, muka dan fara ta da ku da wake masu kai ta zuciya zance, amma dai ga mu na farko daga bakin Shibat S Adam, wato Kalma Ɗaya.
A yabo babu batan kalma ne, mai suna kai ka zama hujja ne. Ni nake waye gona, soya ba jiki ya shiga raina, na kama da shi ban yi zato ba.
Ni kai nake waya gona, soya ba jiki ya shiga raina, na kama da shi ban yi zato ba.
Yau na yi sa'a kuma ba ba'a, nai addu'a ke zan gani. Yau na take kuma na fake, ke zan riƙe mai kwarjini. Ba gini a cikin gani, bai ta gumi.
So madalla, da fatan kun ji daɗin wannan faifai ta Kalma Ɗaya daga bakin shi Shibat S Adam. Anti zai barkanki da shigowa cikin zauren.
Barka.
So ya ruwa kuma, ganin jiya an samu ruwa hadda ta zubarwa ku ko da bakin ƙwarya za a ce.
Ruwa ka ya gyara ba wasa ba.
Haka ne? Ba za ki irin ta Inyamuri ba? An ce ruwa gyara ce haba dan uwa. Ganin za mu faɗa ɗayan sashe namu, wato mu tattauna a yau, inda muke ɗauko maudu'i da batutuwa da ya danganci soyayya da ma masoya karan kansu. Yau ma kin kimsa domin ki ba mu wacce maudu'in da za mu tattauna a kanta ko?
Ai yau ni na ga abu da ido na.
So, ba kai na ta faru ba kam.
A'a. Kusan haka.
Kusan haka kuma?
Kusan haka.
Ai zan so na ji wannan bayani.
Ni na rasa ma ganewa abin ɗin.
Ko
Muna cikin keke ne, kana ji?
Eh.
Da ni da wani ɗan gogona. Muna tafiya sai akan hanya wata ta tsaya za ta shiga, ashe budurwansa ne.
So.
To muka shiga sai muka zo FC za ta sauka. Sai ya cire ₦100 ya bayar, shi ya biya mata kuɗin keke. Aka ba shi ₦50. Shikenan muna tafiya. Ni na zo zan sauka. Kafin ma in sauka sai tura min text.
Eh.
Da Allah in cika mishi ₦50. Biya masa kuɗin keke. Sai na ce masa kaman yaya? Ni sai na fito da baki ma na masa magana don abun ya ban mamaki ne. Na ce masa kaman yaya? Ni da ina expecting zaka biya ni kuɗin keke tun da har ka biya wata ma. Bare ni na jiki. Sai kama haɗa min gumi.
To.
Wallahi 100 ne kawai dama yake da shi, ya tari a rado da kani kawai ya biya mata. Na ce to dama yanzu in ka sauka ya zaka wayar wallahi da kafa zai ƙarasa Jambutu.
Assalam.
To shine abun da ya bani mamaki. Wannan kan ƙarya ne yake ko kuma dai baya so ya kunyata kansa ne, ban gane abun ba.
Ai a farkon batun mai ce ya tare a radu da ka. Da ya ji kunya a gaban budurwarsa, bara ji kunya a gaban mutane.
Maza ana fama. Sai hankali.
Sai hankali. Mun jinjina miki da wannan labarin naki, don haka bari mu raka ki da shi Sultan na gudu kenan.
Ƙaunar ki ta rufe idanuna, sunan ki ya bi duk jikina, saboda ke na tsara kalmomina, dan Sanar da ke kina a raina. Zainabu ke nake gani safe da rana. Fata nake ki zo ki tada ni mu zauna. Zainabu zo ki sha alawar soyayya, na kai ki birnin gata, ke kaɗai na bai babbar fada, kin zarce sauran mata. Ni zuciya na baki, Zainabu ke ce muradina, ki yarda na aure ki, ki taimaka gun cika burina. Zan ɗaura ki a doki, ki ɗan matso ga guri zauna, a tunanin ki ki buɗa, ki gane gaskiyar kalamina. Ba zo ki mu ɗauko hoto, na kin ci dubu sai ceto, yau a kira ki da babba, ‘ya'yanki su ce mini baba. Zo ki cika mini buri Zainabu jani da linzami na.
So fatan alheri a gare ki Fatima. Yau kin shirya kuwa? Eh? Ko kina azumin magana yau ne?
A'a, a shirye nake. Me ka gani? Me ka gani?
Kin ji labari?
A na ji.
Da ke faru ko? Eh?
Na haka ta gaya maka?
A'a, tambaya take fa. Ai ba ta zayyana sunayen mutanen ba.
To ba a kai na ya faru ba, ni da nake ta haka mai haɗa ni ta Yola.
Kankat fa, Yola ne fa shi da tarihin Adamawa.
A ta ina?
Kafin a san Jimeta, Yola aka fara sani ai.
Eh, haka ne dai, amma ba dai wannan Yolan ba za ka haɗa Yolan can da Jimeta ba.
Me yasa kika ce haka?
Haka ne ma kawai.
A'a,
ka san akwai 'yan Yola a nan da ɗan dama. Ka san duk inda macen Yola take, kana ganin ta ba sai ta faɗa ba za ka gane.
Baiwar Allah, ina da magana.
Ni fa tambaya nake fa. Shin kafin a san Jimeta wanne aka fara sani?
A'a, yanzu ko in ka je wani state
Kuma a Federal Road me aka rubuta? Yola ba a ce Jimeta ba.
Da me Yola suka fi Jimeta, da me Jimeta suka fi Yola?
Da ke nake magana.
Ai kika ce 'yan Yola ne, shi yasa nake.
To yanzu ke 'yar Yola ne a cikin gaya mai sauraro.
Duka biyu ni 'yan
Kika ambaci 'yan Yola duka kin gama.
Eh.
Dole ki ji zance.
Nan fa ba dandalin dambe ba ne.
Dandalin masoya.
Suna kare kansu, ke kuma kina ƙoƙarin ki kare kanki ko?
Sai ki kare kanki.
Eh?
Mu muna kare Yola ne.
A bar maganan Yola.
Kin ji a taƙaice da kin ji labari zahiran zan ce bo?
To ya
A na ji.
Kuma da ido ya faru. To.
To me abun wani abun nan? Ni ban ga wani abu ba fa.
Akwai Ƙarya ne man.
ba ƙarya ba ne a nan. A'a, wallahi ba ƙarya.
Dole zai biya mata ne?
Ba dole ba ne, amma kuma in bai biya ba zai ji kunya.
In babu, babu. In akwai, akwai.
Ko kai ne fa zaka aikata abu.
Kai, ina.
Kana ko kai ne wallahi zaka aikata.
Har yau a gidanmu abu da ake alfahari da ni kenan.
Kuma fa ba wai tare da keke da shi ba fa. Samun sa ne a cikin keke.
Ina da shi zan ce ina da shi, in babu babu ne kawai.
A'a, budurwa ai ba wai an ce maka tsakaninka da
Tun da dai ka faɗi gaskiya a gaban iyayenka, to a gaban kowa ma za ka faɗi gaskiya.
A wannan kuma magana ne, magana kake.
Magana nake ko?
Wallahi.
Shikenan.
Kai fa kaji ya ce fa idan da bai da shi fa ko in bata nan zai karasa da kafa. To na tabbata ko 50 ɗin ne da shi zai biya mata ciwo mai napep ɗin, ni zan sauka nan kamar uzuri.
Haka ne?
Sai ya tafi da kafa. Ai ni ba ƙarya ba ne fa, yayi daidai ne.
Ni tambayan da na tsammani zaki sai ki tambaye ta. Ki ce dama wannan ka haɗuwa ta kira shi a waya ko ya kira ta ne za su haɗu ne, shi zai biya mata kuɗin mashin ne, ko dama kawai suka haɗu a mashin ta tare ne kawai bata san yana cikin mashin ba. Na tsammani wannan tambayan zaki mata mutu.
To ai daga labarin tarewa ta kawai ba su san za
A to wannan ka ai tunda haka ne, ko wanda baka sani ba ma, misali a ce wanda baka san shi ba kana mutunci da shi, idan ka gan shi a cikin mashin ko baka da shi zaka biya.
Ka gane ba a je ma da wancan ba, budurwan ka za a yi budurwa ka shiga.
Akwai na abu ɗaya
Ku gane ba haka. Ni fa bai san aljihuna ba.
To.
Na ɗaya. Sannan kuma fa shi ɗan uwana ne, karki manta, ɗan goggona ne. Na shiga keken nan na same shi da niyyar ɗarin shi zai biya ya ƙarasa. Kina ji? So da ta shiga fa sai yayi taron arab da ta, maimakon ni ƴar uwansa ya biya min, yayi barazana biya mata. Ya abun zai kasance? Sannan ni kuma yake tura min text ma, ba ma a silent yake son abun, ni na bayyana shi. Wai da Allah in taimaka in cika mishi 50.
Amma dai kamar idan ban manta ba, jiya an yi wani maudu'i akan wai budurwa ɗaya ƴar uwarsa ɗaya budurwa, kamar dai ta zaɓi budurwar nan, ina ga ta zaɓa.
A'a, 'yar uwar da ta zaɓa.
'Yar uwar ta zaɓa. To ni dai ban ga abu wani ba ƙarya ba ne, ga abin da shine daidai. Ke ƴar uwan shi ne fa, ya san kuna tare, ya riga ya san halin, ya san ba kin fi ƙarfin wannan.
Kin fahimta ko? Akwai uzurin da ya kamata a nan.
Tunda fa Ita ba ta san za su haɗu a keke ba, shi ma bai sani ba.
Ɗan uwanki ne.
Wacce na yi niyan biyan miki kuɗin mashin amma ban da shi.
A'a, ina dai ni kan ba abun da nake ina dai kuɗin shi ya kai 100 zai kai shi gida. Idan da ya biya ma budurwan shi 50, saura masa 50, sai ta tambaye shi in baka haɗu da ni ba ya za ka yi, sai ya ce zai gangara da ƙafa. To budurwan ta san yayi haka? Ba ƙarya ba ne fa wannan fa, abu yayi ne
Amma
Ƙarya ya shigo
a burge.
Eh.
Yanzu ya burge kenan.
Ba ƙarya ba ne. A wal abun da ya daidai in bai ba ya ji kunya.
Kai, ni a guri na gaskiya akwai kare a cikin lamarin nasa.
Wallahi ba ƙarya.
Sai ka taka da kafa fa.
To.
Baka da shi, ba wai kuma bata da shi ba ne ta shiga keken nan. Ba ku yi ma akan za ku haɗu ba balle ka biya mata. Kawai kai barazana kaga babe.
Ni ka san mene ni kan matsalanta? Matsalanta fa ba 50 nan ba ne shine ya dame ta.
A'a, roko ne fa aka yi a kanta ba.
Ne dame
A'a, ba wani ba roƙon ba ne ya dame ta don ba biya mata ba ne. Ni ba 50 wani abu
Dan ba-
Fatima, Fatima, ita fa roƙon da aka yi ne ya dame ta.
ne.
Ba wai don biya mata ba.
Ke yanzu ne da miki roƙon mai dan uwanta dan ya roƙe ta 50 wani abu ne.
Amma me yayi? Ya san bai da shi, ganin wata ya bai ya bai wancan nan.
Me yayi Ni fa baki ji Ya ta tambaye shi in baka haɗu da ni ba ya zaka yace zai tafi da kafa.
To sai ya
Ita kenan shi da ya gani da tana cikin lafiya da ba ta ciki duru shi babu ruwan shi.
sai ya tafi To kuma tunda ba ta tana nan me yasa ya tambaye? Sai ya haƙura ya je a hakan ya taka ya tafi din. Bata ji ba, bata sani ba.
Ai wannan yar uwansa ne na ga za ta rufa masa asiri. Na imani a ce yanzu inda za su shiga nafe da ita. In su haɗu sai ce mata ni fa ban da kuɗin mashin, ₦100 zai kai ni gida, za ta ce to zan biya maka. Idan budurwan ta shiga zai sake neman alfarma a wurinta, sai sake rubuta test ɗin ya ce to ki haɗa da budurwana ɗin duk ki biya. To mene?
A'a, wani abu ne ke ma ki sani. Amma gaskiya Fati ke ma ke kina.
Eh.
To kina da goyon bayan ƙarya yanzu. Dai bai yarda mana kawai ƙarya ne.
Asali abin da na lura da Fati a zauren nan, duk abin da ni nake kai ba ta kai ne kawai.
Ba ta kai.
Eh, ka gane?
Eh.
Komai ita ta so ta zama nata daban kawai, ita ba ko ƙarya ne kai je a haka.
Kafin mu ba masu sauraron mu
A'a, wannan fa ba ƙarya bane.
Ƙarya ne.
Lambar waya, bari mu je mu dawo da shi Mustapha H Danko.
Kai na bawa kaina, kai ne sirri na raina.
Mai sona ke na bawa kaina, karki bar ni in kin bar ni zan ji gata.
Sirrina garkuwar idona, rayuwa da kai ne za na samu kaina.
Mukullin zuciya ke ce wata kin karke shi, haɗuwar mu da ke a soyayya na fara adashi. Kallo in ki kai mini tamkar an taka mini mashi, haɗuwa ta jini ce na san na yi dacen soyayya.
Maganar ciki ce yau zan furta a kalmar baki, abin fahari yau kai ne zuciya ta kaɗauki. Ka sha kurmin ka tuntuni ka daɗe da masauki, cikar kuduri na kai ne wanda za na yi tarayya.
Aha, cikin barci na ke ce wacce kin ka taya ni, kyawun maganar ki ya kansa in yawaita tunani. Ruwa ta na kalla ido na sai ta yi mini muni, ke ce ɗaya tilo wacce idan na ganta nake jin nai aniya.
Kyawun zance kulla fazi da taushin murya, kalar ka bar tsoho na rikon ka ba na sanya. Tattalin da kake mini shi ya kamata a yi koya, dace ne yanzu a samu irin ka mai kyau da alkunya.
Ganin Shamsiya tana son ta yi magana tun ɗazu bakinta na motsi, bari ina jinki.
Ni fa ba akan maganan nan da ake ciki ba fa zan yi. Akwai abin da yake damuna ne tun da na ga abun ya faru. Inda cewa bai kamata na yi magana a nan ba, amma ina so in ja hankalin iyaye akan yarinyar nan da babanta mahaifinta ya yanka ta. So daga farko shine ake cewa ka san wanda zaka aura. Daga farko, tunda dai dandalin masoya aka ce. So daga farko ka san wanda zaka aura.
Eh.
To ni a tunanina yanzu ina so ne in yi tambaya ne a nan ko za ku gaya min. Yanzu ita yarinyar nan idan ta tashi ya za ta ga mahaifinta nan wanda har ya kwantar da ita Har ya yanka ta, bata mutu ba ne, yanka ya mata, yankan rago yake so ya mata. Ya za a ɗauka? Shine aka ce idan za ka yi aure ka san wanda za ka aura.
Sosai.
To abin da yake ban mamaki, wannan ka dama baya son uwar ne ko meye ne ya yi causing wannan ɗin? Idan mutum tun jiya, tun shekaran jiya abun nan ya faru yana kan damuna akan yarinyan nan. Me yasa uban ya mata haka? An tambaye ita uwar, ta ce wai ba komai, kawai yana da taɓin hankali. To tun da an ce yana da taɓin hankali har ya tafi ya yi 3 months, ya yi 3 months a psychiatry. To ai bai kamata a sake ta ba. Don because aka ce uwar fa tana magana, ta ce tun da ya dawo yana musu wannan kalmar sai ya kashe yarinyan, ita Zara ɗin ne kuwa kawai zai kashe. Me yasa? To shine abun da nake so a yi tambaya, nake so in yi tambaya akai, meye ne ya jawo wannan ɗin? Ku yi tunani fa, wallahi abu ne muhimmanci akan maganar nan.
Fadi, kin ji ita wannan.
To ita yanzu me take so ta sani? Me ya jawo baban?
A farko dai ta ce akwai kamar taɓin hankali a kan shi ko?
To ai magana ya ƙare.
To.
An ce akwai
Mutane nawa ake wannan? Mutum yanzu normally mutum zai kashe ka, kisa yayi kawai sai a je a fitar mar da certificate a psychiatry a ce mishi yana da taɓin hankali.
Uwar ne mijin matar shi ce ta ce yana da shi, ya taɓa zuwa psychiatry wata 3. To kenan kin san matan shi ba za ta masa sharri ba.
Ba ta masa sharri ba, ai tun da ya dawo.
Kin san ko a doka idan mutum ya aikata abu in aka ce yana da taɓin hankali, in dai akwai certificate an kawo ko kotu ne, to shikenan magana ya riga ya ƙare. Don haka ni ban ga ita matan tun da
To ai abin da nake so ne magana akai shine yawwa mistake da ta yi. Kuma abin da nake so ne kira ga jama'a, irin ka san wanda zaka aura shine kawai.
Kafin auren.
Eh, ka san wani abu ne zai iya faruwa after an yi aure.
Ai wannan tsautsayi ne, kina wata ina Auren ne ya zama ya samu taɓin.
Tsautsayi da kisa.
Bari mu je mu dawo.
Tsautsayi da
Za mu ɗan yi tsokaci akan wannan nata bayanin. Bari mu je mu dawo kafin ba masu sauraron mu lambar waya za su iya jefa kansu a cikin wannan shiri kai sai. Na dawo kanki. Wato kin ce kafin nan a yi aure ya kamata ana ɗan zurfafa bincike. Wato a taƙaice bincike kenan kar ta tsaya iya halayen mutum har da lafiyan kwakwalwarsa kenan.
Yana da kyau. Ai yanzu shi yasa ni dokan da aka kawo kamun a ɗaura aure. Sai before ku yi aure ma, auren saura getting to month. Za a yi, za ka yi test bayan 3 months. Kaman gobe za a ɗaura aure. Za a yi test ɗin HIV. To ni yanzu shawarar da zan bayar, a je ana duba ƙwaƙwalwa ma. Gaskiya. Because mata, both matan ma a duba su, mata ma suna iya kashe maza. Yanzu ka gani yanzu akwai wanda ya faru kwanakin baya a Mubi ɗin. Shi ma miji ne ya yanka matar shi.
Matar shi.
To yanzu kuma kaga uba ya yanka 'yar shi.
'Yarsa.
To a dinga duba lafiyar ƙwaƙwalwa ma yana da kyau.
To, ya yi kyau, da fatan sun ji kuma za su yi aiki da wannan naki shawaran zan ce a taƙaice. Aunty Zee, tun ɗazu na ga gumi kike haɗawa.
Ni suna bani mamaki ne ma.
Eh?
Suna bani mamaki ne. Ka san a duniya ko duk yadda ka kai ga kake son mijinka, a ran da ka haihu, a duniya babu wanda zaka so kamar ɗan da ka haifa.
Sosai.
To babu yadda za a yi su ce wai matan nan saboda soyayyen mijinta ne ya saka ta rufa masa asiri ta ce yana.
Ba mu fito duniya mun ce ma muka ce wai ta matan ba ne ba fa, duk suna da laifi. Ita laifinta time da mijin yake ta faɗa dawowar shi yake cewa zai kashe 'yar, a lokacin ya ɗauki, ya kamata ita ta ɗauki mataki. Idan za ta je ta faɗa, in ya so ta mai da shi specialist da aka ɗauko shi, a je a sake duba mar ƙwaƙwalwa. To haka ya kamata, sai kuma bata yi ba. Dama normally idan aka yi aure, idan aka haihu, soyayya gabaki ɗaya na komawa kan ɗan da ka haifa. Dole ne wannan.
Ɗazun Aunty Zee ta ce soyayya takan ganin soyayyar mataki uku ne zan ce. A farko masoya biyu idan suna soyayya a duniya da zan ce a farin farko dai, misali yanzu idan bata fara soyayya ko bai fara soyayya ba, zai fi son iyayensa.
Sosai.
Haka ne?
Sosai ma.
Haka nan kuma idan ya fara soyayya har ta kai ga aure, a duniya ba wadda za ta, ba wai ta bar son iyayenta ko ya bar son iyayensa, a'a.
sosai, Can daban.
Matarsa nan ne ita ce a gabansa, kuma duk son da yake wani abu a duniya yana kanta ne. Haka nan kuma idan suka haifi ɗa ko ɗiya, To duk wannan soyayyan da suke wa junan nan zai sauka akan wannan ɗiya ko wannan ɗa. To kawai da tunda ta ce akwai matsalar kwakwalwa, ina ga matsalar kwakwalwa nan ne ta sa shi kau da wannan soyayyan.
To ai kowanne da status ɗin shi. Misali, ya za ka ma haɗa soyayyar iyayenka da matarka? Kowa da wannan ɗin shi, na iyaye daban, soyayyansu wannan daban ne, ba a canzawa ma na iyaye.
Ba ki fahimci abin da muke nufi a nan ba ne.
To ku ne 'yan soyayya, bari in bashi.
Gwara kam.
Tunda dai abin ba wai za mu shigo da addini karara ba, amma dai a cikin Qur'ani ma akwai waɗannan matakai. In za ki iya tuna ayan wa ummi wa abi, ba mun koma wa'azi ba, a yi hakuri.
Ni ba ma wannan ba fa, ka san abun da bani mamaki ne? Da suke cewa matan ta ɗaure wa mijin gindi. Ta ɗaure masa
kugu. Mu je mu dawo.
Kana ji? Da suke cewa ta ɗaure mata ƙugu. Da suke cewa ta ɗaure masa ƙugu, tana cewa yana da taɓin hankali. Ni a tunanina ba wai ta ɗaure masa ba ne. Ka gane? Na farko, an ce ya taɓa zuwa psychiatric, ya yi 3 months.
Sosai.
Ka gane, ya dawo. Dole ne mace za ta yi marmarin mijinta ya dawo. Yana cewa shi zai kashe yarinya, zai kashe yarinya. Wai, ai ba ku san yadda kalman ya gaya mata ba, a ɓacin rai ya gaya mata sai na kashe wai ne? A'a, a wasa ne ya ce sai na kashe wai ne, duk babu wanda ya san me ne wannan.
To, kuma daga faɗin zancen na ya kamata ta ɗau action ne akan wannan lamarin.
Yawwa, to kuskuren da ta yi, ba ta ɗauki action ɗin ba ita. Saboda kuma tunaninta yadda yake son ɗanta, yadda uba zai so ɗansa, babu yadda za a iya kashe ɗansa da hannunsa.
Sosai.
Ina ga shine ta yi amfani da wannan, ita kuma bata damu ba.
Yawwa.
Ka gane ko?
Haka ne.
Har abu ya kai ga ya zo ya yanka yarinya. To kaga, so nan kuma sai dai mu bari, kaddara ne. Allah Don abun mamaki ne ma ka ji uba ya yanka ɗansa.
ta riga fata. Sosai.
Bar wa Allah abunsa kawai.
Haka ne, bari mu je mu dawo, duk da dai wani yanzu yake zuwa zan ce. Ina Aisha? Ta tafi. Anti Z, ta dawo kanki.
Ina jin.
A takaice, wani shawara kika ba wannan musamman manema aure ko kuwa da suke dab da yin aure?
To, ni shawaran da zan ba su abu ɗaya ne. Na ɗaya, kar ka auri wanda ba ta son ka, ko ki auri wanda baya son ki. Kowa ya auri wanda ya fi so.
Sosai.
Ka gane? Sannan na biyu kuma, kamar yadda Baby Shamsiya ta ce, a riƙa haɗawa da me? Cajin kwakwalwa da me? Binciken kwakwalwa. Saboda yanzu abun ya wuce HIV kawai. Har da kwakwalwa ya kamata a riƙa dubawa.
Sosai.
Kila za mu samu raguwan kashe-kashe da yanke-yanke da ake yi. To Allah ya rufa mana asiri, Allah kuma ya ba kowa rabon shi.
Sosai. Fati.
Na'am.
Ganin za mu shiga ɗayan sashen zance a takaice.
To, amma ina bari in tambaye Salman mana, ganin ya shigo latti. To ina mintin zuciyar tasa ya barta?
Ya canza suna.
Ko kuma ina Lawisa Muhammad ka barta?
Yawwa. Tambaya ake maka, amma kamata sauraro Ya ji sunanka da
mai Fatimatu Muhammad ka barta? Da amsoshin tambayan da na maka.
Yawwa.
Sunana Salman Yayaji Yusuf. Har ila yau kuma ina neman afuwa saboda wa'yansu uzururruka da suka riƙe ni na rashin shigowa wannan shiri da wuri ko kuma akan lokaci. Sannan kuma tambayar Fati, ba ni da amsarta.
Baka da amsarta. To, kin ji abin da ya faɗa.
To ai Lawizan tana ji. In ma in ma ba ta da data ana recording.
ya kamata
Zan je in sa mata.
To. In ji tatsuniya ko ake cewa ya gama magana.
Haka ne? To.
Amma ya saurari result.
Kawai shi ne hukunci ko? To ba damuwa, ganin Fati idan kin kinsa ya kamata ki ɗauko mana abin da ke hannunki a taƙaice. Bari dai mu je mu sa ita. So, Fati?
Na'am.
Idan kin shirya, ya kamata ki ɗauko mana abin da ke hannunki, ganin ranar an zayyana wannan maudu'i. Shin menene kalmar yaudara tsakanin shi saurayi da budurwa? Sannan kuma ya ake gane mace mayaudariya, kuma ya ake gane miji mayaudari a taƙaice? Ganin yau za ki shigo mana da wannan amsar, amma dai ɓangaren matan muka fi karkata, ganin mazan kuma wani shirin namu za a zayyana musu hanyoyin da ake gane miji mai na saurayi kenan mayaudari a taƙaice.
Na tsammanin ai rashin adalci ne.
A'a, abin adalci, amma ke wata rana kina son kai.
Son kanta ba wata rana ba fa, kullum.
Eh.
Son kanta ya fi yawa.
Shi ke da ɗauko mana, muna jinki.
Salman, ka maimaita abin da ka faɗa kaina.
Na ce muna jinki.
To wai wasu daga cikin hanyoyin gane mace mayaudariya. Yin binciken asalinta idan kai ma ba mayaudari ba ne. Sai kuma za ka ganta ta kasance da son yin samaruka masu motoci irin na zamani. Son yin ƙawance da 'ya'yan manya. Son ziyartar gidan dangi masu kuɗi don mai da gidajensu, ta mai da gidajen adireshinta.
So, da naki bayani.
Son idan ta shiga taro ta ga tafi kowa a wurin. Yin iko cikin kalamanta ko nunawa a fuska yayin da take waya a cikin mutane. Ƙauracewa zancen aure duk lokacin da aka yi mata magana.
Mu je mu dawo?
Shi kaɗai shi ne na yadda za a yi a gane kenan.
Kaɗan daga ciki ko kuwa iya abin da ranki ya ga dama ka ɗauko?
A kaɗan daga ciki, a tun farko da mun ce kaɗan daga ciki.
Za ki iya ɗaukowa ko? Ta, mu je mu dawo, ki ci gaba ko kuwa shi ki haka?
An dawo sai kuma illolin da yake kawowa.
Eh, ya kamata mu je mu dawo kafin nan mu ɗauko shi illolin, zan ce a taƙaice ko?
To a je a dawo.
Eh?
A je a dawo.
Haka ne? To shikenan, bari mu je mu dawo sai kuma mu ci gaba ko mu ji illolin.
Me?
Na samu Fatima Zahra 'yar gidan girma, ni ba ni furta kalami sai ga Fatina. Ga ta 'yar fara kyakkyawa ta shige raina, zuciya tana ta tunanin ta Fatima. Ba ni cin abinci idan babu Fatima. Ki taho sarauniya, na baki zuciya. Daga yau saboda ke Kaduna zana kwana, ko cikin birane Fatima zana nuna. Isha na shi na da amana da ke da Fatina, karki yarda a yi mini kwacin ta 'yar ruwa. In hakan ya faru ido sai zubar ruwa. Ya Fatina, ya.
So, Aunty Zee, kin ji wasu.
A'a, ba a zo kan illolin ba, ka bari sai na gama kowa ya sharhi.
Shikenan?
Sai na faɗa illolin.
To shikenan, muna jin.
Daga cikin illolin mace mayaudariya, takan kaskantar da iyayenta musamman idan ba su da hali. Tana rasa mijin aure yayin da ta buƙaci auren. Tana rasa ragowar imaninta sakamakon harka da bokaye. Tana shiga mummunan wulaƙanci ko da ta yi aure. Asalin halittanta na iya durƙushewa sakamakon shafe-shafe. Tana zubar da kimanta. A ƙarshe takan yi mummunan ƙarshe. Shikenan.
Kaɗan daga cikin illolin kenan, sai dai mu ce Allah tsare mu.
ya Kyauta. Allah sa masu yi su gane su gyara.
Su waye kenan?
Masu yi na ce ai.
Allah ya shirye mu duka.
To Yanzu Shamsiya mijin yau ita ce in ce Allah ya shirye su. To ni shi ne ban gane ba, tana daga cikin ko kuma oho dai. Kuma dai ga babarta a kusa, ko za ta yi ƙarin bayani. Dan ta fi mu sanin halinta.
Yawwa.
Fati, ta ido na.
Na'am.
Ni in tambaye ki wani me yare na ta miki?
A'a.
Shamsiyan ne?
Ba damuwa.
Sirri ne tsakanin su ko?
Ni na san me yake wakana.
To don Allah Salman ka faɗa.
Shikenan.
Shikenan, an ban haƙuri.
An ba shi haƙuri.
A'a, ni tun da yau ka bi kin ka bi Salman, ka bi kin umarni na ka bi nata, za mu haɗu da kai.
ba karkata shi.
Garda
San ke baka?
A'a, ai kawai da ya gara a bar kaza cikin gashi.
Man ya tsorata cikin.
Ya hakura ko?
Ya tsorata, ba hakura ya ba, tsoro ya ji, saboda ya san me zai biyo baya.
Kare je a ce masa.
Ba tsoro ba ne, ka san in ka rufa wani asiri, kai ma Allah zai rufa maka.
Gani ita ba ta rufa maka ba sai ka rufa maka.
A'a, ita ai ka san ina daga mata kafa.
To Allah ma ya hana munafurci. Salman jiya ya zo ya manta da hulansa.
Haka ne, ganin bai saba ba ko?
Cewa fa take za ta tona idan har ya yadda ya faɗi, to kaga ya ji tsoron a tona kenan.
Yawwa.
Ya san ba shi da gaskiya.
Haka ne.
Wajen zauren nan ba wanda ya kai ni gaskiya, amma da yake sun gaza fahimta ta.
A baki kam. To ai sai a fahimtar da mu.
Ba ya fahimtar da ke fahimtar da shi. Eh?
Shi ka ai ya sani ba.
Ya sani ko?
Eh, ya sani.
Ya kamata mu yi sharhi akan wannan bayani na kalmar yaudara kuma da gane
Allah ya kyauta.
Gaskiya don na ga akwai 'yan mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, har huɗu a cikin zauren nan. To ya kamata gaskiya kowa ya tofa albarkacin bakinsa a ciki.
Gaskiya adda bakuwan namu
'Yan mata huɗu nake anti zai da auren ta.
Saboda su suka fi yaudara ko?
A'a, mata an aure biyu, 'yan mata.
A haka alamu ya gwada a ƙarƙashin harcenki.
Na me kenan?
Kin nuna mata sun fi yaudara kenan.
A cewa ne ai wannan akwai wani abin da aka musu cin fiska, su zo su kare kansu.
An zo wurin. Aunty Zee.
Na'am.
Ya kika ɗauki wannan kalma zan ce, kuma shin abin da aka zayyana ƙwarai tana faruwa haka?
Ganin cewa ita daɗaɗɗiya ce a duniya.
Yawwa, ganin Yawwa, kin ga jiya kuma kina cikin yau.
Ni nake daga lungun nan ba.
Kuma Allah za ta ga gobe.
Gashi nan. Ga AC yana aiki amma kaɗa gumi nake, tsabaragen da take karantowa.
To ni dai manya dai bai kamata.
Shikenan.
Fati.
Afwan, afwan, afwan. Muna jinki.
Ni ba ma san me zan ce ba don ta riga ta karance su.
Ta karance su?
A'a, to yanzu abun ɗin da kike ga wannan duk fa mata aka tattara wa wannan abun ɗin.
To in na ce ƙarya ne, na yi ƙarya.
In kin ce gaskiya
In na ce gaskiya ne, na ci fuskan wasu.
Kin ci fuskan mu gaskiya ne. A cikin ma har da yarki.
To babban abin da ya fi damuna.
Eh.
Mu kan muna da ta cewa.
To.
Mu kan muna da ta cewa.
Muna jin ta cewa taka.
Ka gama faɗan ta cewar ka, wani sati naku za a zo da shi.
Yawwa, shikenan.
Yanzu Babati tana so ne in ɗan sassauta musu.
Eh.
Har da wani barazana take mini.
Ni kar ka sassauta. Ni kan ba na sassauta maka, dan Allah ni ma kar ka sassauta, kai kawai.
Ke kin san matsayinki.
Muna jin ka.
An zo wurin.
Ina nufin matsayinta, ita take karanta wannan al'amura. Abin da zan ce dai a kan yaudara, a taƙaice, A gurguje, shine su 'yan mata dai kawai su ji tsoron Allah su rage yaudaran da suke yi.
A taƙaice, babu da lokaci a ciki.
Mazan kuma fa?
Saboda duk kusan abubuwan da Fati ta irgon nan suna faruwa sosai, har sama da haka ma.
Sosai.
So mu da muke kai kawo a tsakanin al'umma ko kuma irin wa'innan yanayi, mu muka san irin abubuwan da suke faruwa. Saboda haka dai da Allah su rage.
Da yanzu alamu ya nuna fa 'yan matan Salman sun fi 12.
Ya salam.
So a ce
Ba kira ya kamata ya yi akan 'yan mata su rage ba. Har mazan idan aka duba
Ai ba shi, a'a, ba shi wani lokacin nasu ne za a karanto.
mazan ma suna suna yi nasu Ma ya fi haka nan.
Sosai ma, ai yaudaran namiji kan.
To kin gani, ya kamata su ma a zo.
Kasim, muna da bakuwa fa a cikin wannan shirin tun ɗazu ta zauna tana ta jiran ku.
Ba ta ce komai ba, ba su ce komai ba. To Aisha, me za ki ce? Shin abin da aka zayyana tana faruwa ƙwarai da gaske ko kuwa?
Ba za a ƙi ba, amma idan aka bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu.
Haka ne?
Mazan sun fi son haka.
To.
Shi yasa ake musu haka. Duk da su ma suna da irin halayya makamanciyar wannan, ko ma fiye da haka.
A taƙaice shawara wanne za ki ba su kenan?
Shawaran da zan bayar, mu dai yi ƙoƙari mu gyara. Muna guje wa ƙarya, so mu duka gaba ɗayan mu, mazan mu da mata.
A gyara
Mu dai gyara gaba ɗaya don muna da irin halayyan nan.
Haka ne.
Don wasu mazan za ka ga su je car wash ne ma su ari mota.
A keke da aka biya 50 aka
Yawwa, ire-iren abin da ya faru kenan.
Ai ba ƙarya ba ne, kara ne.
Haka ne.
Kara ne.
Ire-iren su ne. To wasu mazan za ka gani ma za su je car wash ne su ɗan ari mota hakan nan su fita su zo ƙofar gidan su yarinya. Sai su wani ya je gurin mai wanki ya anso kaya sai ya rinka miki barazana da shi. Kin ga ke ma baki sani ba.
To.
To duk yana faruwa. Sai dai a haɗu a ringa addu'a Allah ya gyara.
Eh, haka dai. Muna godiya. Anti Zee, baki da ta cewa ko? Bata ji abin da
A tambayi ra'ayinki, manya ma me suka gama faɗa balle ke yarinya.
Fati, Fati.
Eh.
Tsakanin Fati da Shamsiya.
A'a, akwai binniniya ne.
To, na bar.
Shi yasa.
Ba wani binne.
Amma ran da za a tone.
Su tsammanin.
Shikenan, na yi shiru.
Shamsiya.
Ni abin da na ga zan iya cewa ma a wannan abu, kusan Aisha ta riga ta faɗe shi. Don duka ɗaya ne abun da ake aikata.
Sosai.
Su mazan ma sun fi son masu ƙarya. Yanzu misali, mace in tana shiga na addini, za ka ga za su ga ita bata waye ba, kamar ita 'yar gidan matsiyata ne. Kamar ita 'yar gidan matsiyata ne.
Sosai.
Su ba su yi marmarin su neme ta ba.
Haka ne.
Ka gane? Amma yau mace in tana karɓan aron kaya ta saka ta je gidan masu kuɗi ta yi wa. Ni wanda na taɓa gani Baka sani ba.
akwai suke yi.
Za su yi wanka ne. Sai su ce ba, wankan yau nan in suka yi, za su bi me sunan hanyar 8 Unit, da kafa za su riƙa shafawa fa suna tafiya sun sha kwalliya, don wurin ne area masu motoci.
Wannan ka neman kasuwa A wurin.
To Allah ya kiyashe mu da irin mata. Bari mu faɗa kan Shamsiya kai tsaye, sai kuma Kafin nan mu faɗa kan baƙuwar namu.
Kuma daban.
Ina jinki.
Magana ne?
Ina jinki. Na ga dai yau
Bakin ta har karkarwa yake, muna jinki to.
To, kuna jina. Ka san yawanci gaskiya matan muna da ƙarya, mazan ma suna, kai, mazan ma sun fi ƙarya.
Yi haƙuri. Ci gaba.
Don maza suna da abubuwan da yanda za su yi su yi ma matan ƙarya. Karɓan mota, karɓan kayan kaya, gashi nan dai kuɗi, ƙaryan a kawo ma lefe, sai an zo ɗaurin aure za a ce sai ranar da za a kawo lefe, ranar ɗaurin aure za a kawo lefe, sai an kawo, ka zo ka gani an ga kaya an yi waye, sai a ce bari za a kai miki gidanki, sai a mai da shi shago. Ka ga ai ƙarshen yaudara kenan.
Sosai.
To mazan gaskiya sun fi, amma a kiyaye. Komai idan za a yi, a yi shi tsakani da Allah. Shi yasa fa idan aka yi aure da ƙarya, at last yake dawowa ana kame-kame ne kaɗai. Don gaskiya akwai abin da na sani, wancan yarinyan tana son ƙarya, shi ma dama mijin ya zo da ƙarya, ya ce yana shi custom ne a Lagos. Aka yi aure, yar ba zan faɗa ma garin ba. Aka yi aure aka tafi, sai aka je aka kai ta gadan Lagos ɗin nan.
To.
A ƙarƙashin gada suke. At last da kafanta ta samu daga nan, daga Lagos. Wani ne ya samu ya ɗan, ina irin motocin manya na fetur ɗin nan aka ɗan samu. Kin san suna sa gado a tsakiyan wannan ɗin nan. To a gurin ne fa ta samu ta ɗan jona, ta ɗan zauna, ta dawo Adamawa. To ka gani akwai yaudara a gurin.
Allah ya kiyashe mu ire-iren waɗannan, da fatan sun ji kuma za su gyara.
da yanda suka ɗauki auren ne kuma ya sa
Wani satin dai za mu ƙoƙari mu ɗauko su kuma ɓangaren maza, mu ga su kuma to su hanyoyin ba.
To dai, baƙuwa, baƙuwa, baƙuwa,
kan mata, ko ɗaya da aka faɗa ba fa.
Eh, dama kin gane ko? Shi matafiyi in ka bi kafansa, in ka bi sawun kafansa za ka ga daidai hakan ne.
sai suna ta kawo
Kila akwai wata sarƙaƙƙiya a cikin zancen.
Ba mu ce ba wanda ya musa wannan abu. Ana samu.
Ƙaryan, duk ana ƙaryan, ba mu ce wai mata kaɗai suke ko namiji ba, duk ana ƙarya. Wannan ɗin shi ne. Ai na mazan ma next week idan aka kawo za a faɗi.
Sai ya fi ma na
To, a taƙaice, bari mu je mu dawo sun faɗa kan ita baƙuwar namu.
Har na nufo fuskar ki ki sassauta, ki ji saƙona, ki biya shi ki alkinta. A kalamaina na fi so ki zaman mata, daga ke na ƙare duk soyayyata, ke zana riƙe.
To madalla masu sauraron mu, da fatan kun ji daɗin wannan faifai ta sashen Rabona ko sashen Zuciyata. Ganin zan faɗa kan ita baƙuwar namu a taƙaice, kuma ba baƙuwa bace a wannan gida, baƙuwa ce a cikin shirin Dandalin Masoya. Duk da dai muna da mintuna 10, bari mu ɗan bata dama dai ta faɗi koko ta tofa albarkacin bakinta a cikin wannan sashi ta Duniyar Soyayya. Barkanki da shigowa baƙuwa zan ce ko?
Yauwa, barka dai Kasim.
To da fata kin shigo lafiya.
To alhamdulillah.
A taƙaice za mu so mu ji sunanki.
Sunana Aisha Usman Gebi.
Madalla Aisha Usman Gebi, barkanki da shigowa cikin wannan shirin.
Yauwa, barka dai.
A taƙaice da tun farin farko kin ji yanayin yadda shirin nan ta kaya daga farko har zuwa karkarewa, ko in ce kusan karkarewanta.
Eh, gaskiya.
Kina muna matakin ƙarshe zan ce ko? Wani ɓangare ta fi baki sha'awa a cikin wannan shiri zan ce, ko me zaki faɗi game da ita wannan labarin namu ta ƙarshe ko kuma maudu'in mu ta ƙarshe?
Wato duk cikin shirin da zan ce duk ya ƙayatar, amma sashin da aka ɗauko na ƙarshen nan shi ya fi jan hankali na. Kasancewar matan ƙarya, mazan ƙarya. Amma tambaya a nan shine suwa suka fara ƙaryan tukunna?
Eto, ni a nawa ganin Farin farko
Wa kike tambaya?
Nake tambaya.
An fi samun matsala ne a ɓangaren su matan. Kin fahimta, ba dan ni ina namiji bane ina.
A'a, wannan kana kare kanka ne.
Ba haka bane.
Kana kare kanka ne.
Ki fahimta mana.
Ina jin ka.
Duk karyan namiji idan ka zo ka samu ba a baka fili a wurin da ka zo ɗin nan ba, wala haka zaka haɗe mai takka ka bar wurin, haka ne?
Eh to, eh, haka ne, amma kana magana ne akan yaudara.
Amma idan ka zo da karyan ta tarbe ka da karyan, ita ma dama ita ma ƴar karyan da ta tarbe ka da shi, shikenan.
Sosai.
Wali mai jini.
Da Hausa fa.
Ni dai ban ji ba.
Ba ma jin Fulatanci.
Yauwa, wani ma dan uwan na baya.
Eh, kwanciyar mutuwa mana. Dama yana dab da mutuwa sai aka ce mai ka kwanta.
Kenan kaga sai mutu ya huta.
Ko ba haka ba? Muna jinki.
To gaskiya Duk dai abin da aka zayyano din gaskiya matan din suna yi sosai, amma ana magana ne akan yaudara ko? To gaskiya yaudaran yanzu kan sai dai a ce Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta kawai shi ne abun magana. Don mayaudaran na da yawa, ko ta ina suna nan.
To, wani shawara zaki ba su a taƙaice koko wani mafita za su bi domin gujewa irin waɗannan ire-iren ababe haka?
Wato shawaran da zan bayar a nan, duka matan ɗin da mazan ma baki ɗaya. Duk wani abu da za a ce ƙarya zai shigo ciki ko yaudara da zai yi lasting ba. Shi yasa idan ka duba daga illolin mace-macen aure a yanzu zaka duba ka tarar 70% na shi ƙarya yana shiga ciki, ko kuma in ce kashi 70 daga ciki ƙarya yana shiga ciki, yaudaran yana shiga ciki. Kaga dole auren ɗin ba zai lasting ba.
Sosai. To,
To Eh.
Wato kargo ke.
To madalla Aisha Gebi, muna godiya sosai, da fatan wani lokaci zaki kawo mana ziyara a cikin wannan shiri kuma sashi ta Duniyar Soyayya. Bari mu raka ki da wannan waƙa sai mu dawo mu karkare shirin namu
To, Duniyar Soyayya.
To, madalla.
ɗauki wasu ko biyu ko uku a cikin shirin. A taƙaice dai an ji bayan daga ita bakin Aisha Usman Gebi. Fati?
Na'am.
Idan kin shirya kamata ki ɗauko mana wasiƙu ko biyu ko uku sai mu karkare shirin namu da shi ko?
Ka san Queen Mira akan wannan abun. Ta ba da abu ya kai biyar. Ai kuwa wallahi sai ta canza mata kamanni in bata faɗa mata me tsakaninta da mijinta ba. Sai kuma Abdurrahman Muhammad yake cewa to ai wallahi zaman lafiya ya ƙare a gidan.
To.
Sai wannan kuma wai sis ne ko mai sunan shi ya ce ni kuma ɗaki zan ba wa mijinta a gidana don in nuna mata jin daɗin abin da ta yi min.
To madalla. Ya ga jinsi kenan?
Wato
Ka san
wato Queen Miran nan.
Eh. Ina jin ka.
Ina mata fatan alkhairi.
Madalla, godiya muke.
Sai wai Ebi Alhassan yake cewa wai ai Shi in shi ne ba abin da zai, don wallahi mata ku kishi yayi muku yawa.
To.
Saboda shi ba mace ba ne, ba shi aka yi wa ba, shi yasa.
To ya kamata wasiƙun namu su ɗan yi haƙuri ganin iya abin da za a iya ɗauko musu a cikin wannan sashi, ganin babu lokaci. Muna yi wa duk wani ɗan group ɗin Dandalin Masoya, kamawa da waɗanda suka fita da waɗanda suke ƙoƙarin shiga, duka muna musu
fatan. Musamman ma Queen Mira daga Kaduna.
Yawwa.
Muna mata fatan alkhairi.
Anti Mira ne fa, akwai anti a sama.
A anti ce, Allah sarki, a sai nan kuma sai ga Anti Shamsiya.
To. To, madalla, muna godiya sosai, muna musu fatan alkhairi. Kina da abun faɗi a nan ko fatan alkhairi?
Ina yi wa Lawizat Muhammad fatan alkhairi, wato mintin zuciyar Salman. Duk da dai ya ki faɗa mun dalilin da ya hana ta zuwa. Sannan kuma ina yi wa antina Kumira daga Kaduna fatan alkhairi, sai Anti Shamsiya na nan Binkwala. Duk da ina mata fatan alheri. Na san abu ne mai wuya mutum ya samu anti biyu a take.
Sosai.
Sai kuma gashi ni na yi sa'a na samu.
To, madalla.
Fatan alkhairi.
Suna godiya.
Ni Aisha ta sa mun ido fa. Ciwon ido sai haƙuri.
Shamsiya. Muna jin.
Ba abin da zan ce, illa in ce akwai abin da Bature ya ce, "If you see something."
To ni ban jin Turanci. Ba na jin Turanci ne, kina min.
A yanzu idan na faɗa ai zaka fassara musu. If you see something.
Iya ji, ba na ji bare
say something. Duk abin da ka gani. Me ake cewa, kai magana akai ko?
Ka ce wani abu.
Yawwa, to kaji wanda suka ji Yau wanda suka iya fassara na Hausa.
Hausa. Ga wanda suke jin Turanci.
So ina ma kowa fatan alheri.
Fassara. To madalla, godiya muke Shamsiya. Tizi, muna jin ki, ganin lokacin karkare shirin zan ce yayi.
Ba abin da zan iya cewa. Ina ma kowa fatan alheri. Amma Fati tana yin abun da yake damina. Ba damuwa, zan ji dalili. Saboda ban kawo yarinyar nan Fati ta sa mata ido ba. Ina so in san dalili. Sannan ta yi wani magana biyu, ta ce anti biyu a lokaci ɗaya. Me take nufi?
So?
Me take nufi?
Wannan tsiri a gobe?
Ni na san me take nufi, amma a bi ni bashi.
Shikenan. Salman.
Sa'an nan kuma,
Muna jin ka, ba mu da lokaci.
Ina yi wa dukkan masoya na fatan alkhairi. Musamman
Mintin Zuciya. Masha Allah.
Akbar Lawizat Muhammad.
Ba ita nake nufi ba.
Har na tuna da abin da Margi suke cewa, "Ayya guya mama tara."
Dama Shamsiya Margi ce?
A'a, ruwa biyu ne.
To, a gaishe ta.
Ka sai ɗaya a baka ɗaya kyauta.
Haka ne? Madalla. Su ne masu cin kifi da shikenan. Aisha. Aisha, muna jin ki.
Ina wa masu sauraron Dandalin Masoya fatan alkhairi. Godiya a gare su, su biyo mu wani lokaci.
To, madalla. To masu sauraron mu, a nan za mu karkare shirin Dandalin Masoya. A madadin wanda ya sada ni da ku shi Sadiq Ali, sai ni da na gabatar da shirin wato Kasim Buba Lawan. Ku tare mu a gobe da misalin ƙarfe 3 ku ji kuma wani wainan za a toya a cikin shirin. Mun gode.
Ba sa bin wannan. Wayansu iyayen kuma suna duba cancanta ne, wane nan mutumin kirki, idan aka bari ya suɓuce ba, to samun irin shi fa gaskiya sai an tauna.
Zai wahala sosai.
To sai ka ga su iyayen sun datse abun da ita wannan ya take, ko da karatun ne, su ce to ki auren mai gidan naki, in ya yadda sai ki ci gaba da makarantarki.
Sosai.
To wayansu iyayen abun da suke duba kenan. To wannan shine Dan abin da
Sadiq, muna godiya sosai. Bari mu ɗan ɗauki talla sai mu dawo mu ci gaba da shirin. Gwanja, idan ka shirya kanka.
A'a, Malairo, ban gano muku ba fa, na ga sauri kake yi kamar zaka tashi mu nan, me ke faruwa ne, Malairo?
Wallahi Android, saboda na gaji da gyaran rediyo da sayan batura.
Malairo, ka munu bayani mana, na ga kowa yana canja waya ya koma Android dina, me ke faruwa ne, Malairo?
A'a, Malam Mudi, kwantar da hankalinka, baka da labarin nan da aka buɗe ta Binkola Online Radio ne?
A'a, me Binkola Online Radio kuma? Ka munu bayani yadda zan fahimci ki mana.
Wato a zahirin gaskiya dai, Malam Mudi, shine idan kana da wayar, komai da zaka yi shine shiga Play Store, sai ka rubuta Binkola Online Radio, za ka ga hoto mai ɗauke da tsuntsu da abun magana a gaban shi, sai ka taɓa install. Daga nan zai sauko cikin wayanka. Kana buɗewa za ka ga start, pause, sai ka start sauraron dukkanin shirye-shiryen su da suke gabatarwa a kowace rana.
A'a, in dai haka no kam, da Allah mu je, zan je na siyar da wannan awakin na wannan, mu je mu shopping na mu siya wannan waya.
To shikenan, mu tafi.
Binkola Online Radio, radio mai tafiya da fasahar zamani.
Hamza.
Na'am.
Na dawo kanka. Da fatan dai ka shirya.
Ai
ne? To madalla, muna godiya.
To a cikin maganar da ake yi, mace na yar cikin karatunta tana ɗi morewa, sai ka ga an aurar da ita. To kaga in mace iyayenta sun mata haka, ba wai don ba sa son ta ko wani abu ba. Ka san maganar da nake kullum, in koyi abu ka tabbata lalle akwai abun ne.
Sosai.
Babba abun da ya hango yaro ko ya hau icen rimi ba zai hango ba. Zai yiwu a lokacin sun ga yarinya akwai halayya da take so ta tashi da shi, sun mata aure ba.
Za a samu
matsala. Zai iya kasancewa nan gaba za a samu wani abun da bature ke cewa misunderstanding tsakaninta da 'ya'yan da iyayenta.
Yawwa.
Ba zan manta ba, a shekara ta 2015 na akwai wani mutum da har yanzu abun nan ko da shike ba mamaki da ikon Allah. Yaran shekara 5 5 su huɗu ya musu aure.
To shekara.
Ya kira maza manya shekaran su huɗu. Ka san kafin nan su ma sun tashi, ya ce kowa ya zaɓi yarinya a ciki. To ka san yarinya mai shekara 5 kuma bayin da take ma, wataƙila zai yi lokacin da ta kai 12, 13 za ta canza ba zazzaba. Ya ce to shikenan, aka ɗaura musu aure. Sanda yaran nan matan nan suka cika shekara 15 5, ya kira su ya ce to kowa ya zo ya ɗauki matan shi, ya ba su gida, hari wasu kuwa ya yi. Kuma kullum yaran shi, shi haka na ji a rayuwarsa, yaran shi ba sa wuce shekara 6 zai aurar da su, kuma yaran suna karatu.
A gaskiya.
Suka wani munziri da zai je ma nan gaba har a ji ana wani maganganu a waje.
Sosai.
Tun daga yaran shi daga girman su ma ya musu aure. Na ba za su tashi je su yi wani halayya da za ke ga su shiga nan su fita nan, su shiga nan su fita nan ba.
Gaskiya.
Kaga shi yasa wataƙila ina ga iyayen akwai abubuwan da suke hanga.
Haka ne.
Da yaran su.
Sosai.
Za ka ga sun ko yarinya aure. Ba wai ba za su ce sun kama yarinya don mugunta ko don wani abu sun mata aure ba. Ina ga akwai wani abun da suke duba suka yi la'akari da yarinya nan. Wannan yarinya da take shirin faru yake rai tana in ba da ya mata aure yanzu ba, za ta iya faɗawa cikin wani yanayi.
Sosai.
In kaga ba mata aure ba, to den kam ina ga sun duba lafiya lafiya, amma da zaran kaga an ma mace aure, to ka bincika da walakin wai goro ta bake.
Sosai.
Kuma in kaga makaho ya ce yayi wasan jifa, to ya taka dutse ne.
Yawwa.
Akwai abun da suka hanga ne.
Haka ne. To madalla, muna yi wa su iyayen da kuma yaran da kuma maza nasu duka fatan alkhairi, da fatan suna sauraron wannan gidan rediyo ta Binkola Online. To ku ci gaba da sauraron mu dai, ku ji yadda muke ta fatattake zance a cikin nan. Masu sauraron mu, barkanmu da dawowa. To kafin nan dai mu fice cikin wannan sashi, za mu so mu ɗan ji takaitaccen jan hankali ga su iyayen da kuma mutan waɗanda su ce ba za su auri mace ba idan ta yi jami'a, ganin ana kashe musu kasuwa ne zance gaskiya. To Sadiq, me wani jan hankali wasu a taƙaice ga masu neman auren kuma da waɗanda ake neman aure a gare su?
To Alkasim, a takaicen takaitawa dai ni shawaran da zan ba wa su mazaje, a lallai idan dai suna son su ji daɗin zaman aure, ba wai muna tallan su wayanda suka yi jami'an ba ne, a'a.
Yawwa.
Abun da ya sa muke ƙarfafa maganar tamu, ka duba kai la'akari da kyau, abun da ya bambanta mutum da dabba ilimi ne kawai.
Sosai.
Ilimin nan shine ya bambanta mutum da dabba, amma duk sauran halaye da mutum yake da shi da shi.
Sosai.
Ilimin nan shine abin da ya bambanta mutum da dabba. To kuwa kaga idan ka auro mace mai ilimi, duk abun da za ta yi maka Za ta yi.
Kwarai kuwa.
Duk abun da za ta yi da ilimi za ta yi. To menene kuma za ka ji tsoron ka je ka ce ba za ka auro 'yar jami'a ko kuma wanda ta yi abun nan ba? Ilimin nan shine ma zai ƙara ɗaukaka martabanta da darajanta, kuma ka kalli kimanta. Saboda shi neman ilimi ko da na shashanci ne, dole sai mutum ya sha wahala. Bare kuma ilimin da zai yi mata amfani, zai maka amfani, zai wa 'ya'yanka amfani. To muƙaddara ka je ka auro wacce ba ta da ilimi, Allah ya ba ku ƙaruwa, 'ya'yanka sun tashi sun je makaranta sun dawo, an ba su ɗan abin nan, an ba su abin nan kamar, me kuke faɗa? Assignment ko? To da suka zo sai suka ce, "Mama, da Allah taimaka mana, ya wannan abun yake ne?" To tana jin kunyan ta ce ita ba ta da ilimi. Sai ka ga ta burman kunya, tashi ka bani waje kaza kaza. Wannan sai babanku ya dawo.
Yawwa.
To kaga an faɗi a nan. Amma idan mai
Idan baban ma bai yi ba to an shiga
tara. Idan baban ma bai yi ba, kaga shikenan.
Sosai.
Sai ka je kure su ya ce in ku koma makarantan, ka samu wani abokinka ka nuna masa zai maka.
Yawwa.
Kaga shi ma sai ya zille. Amma idan uwar tana da ilimi ba, kaga wannan uban ma sai bai san ma an yi ba.
Sosai.
Kuma abun da zai baka mamaki, sai ka kalla yaron, ba ma uwar ba, hatta malaman su na makarantan ma suna alfahari da shi. Ko ba haka ba?
Sosai.
To wannan yana ɗaya daga cikin fa'idan auro mace mai ilimi. Yawwa, ilimin nan kuma wato shine gishirin zaman rayuwa.
Kwarai kuwa.
Yawwa, in ba ilimi mutum daga cikin mutane zaka gane ba mai ilimi ba ne. Yawwa, saboda haka ilimin nan kada mazaje su ji tsoron auren mace 'yar jami'a ko kuma wanda ta yi ilimi. Ba mamaki ma abun da ba sani ba ta zo ta koya maka. Ga makaranta zo maka har gida.
Ka san wasu matan akwai su da tausayi.
Eh, akwai.
Domin akwai wadda zan ce ta karantar da mijinta tun matakin firamare. Malama ce, tana da digiri, shi kuma bai taɓa yin ko class 1 ba.
To kaji.
To a gida ta karantar da bawan Allah nan tun matakin primary school har zuwa matakin jami'a. A gida ta koyar da shi komai. Ganin ita ma malama ce.
To kaji.
To kaga nan
wannan shine ake cewa tafi da gidanka kenan. Wannan bai je makaranta ba amma ta koyar da shi. Ka gani? Bai biya kuɗin PTA ba. Ba sai ya sayi takarda ba. Ba sai an kore shi an ce ya je uniform ba.
ɗinka
Ka gani, makaranta a gida. To kaga yana ɗaya daga cikin fa'idan auren mace masaniya. Yawwa.
To don haka nan su zage.
Yawwa, su zage. Ba mu ce kada su auri mara ilimin ba.
Yawwa.
Ko da ka yi auri mai ilimi, to wannan ya zama ƙalubale gare ka. Ka tsaya mata ta yi ilimi.
Sosai.
In ka auri mara ilimi, ka tsaya mata ta yi ilimi. In ka auri mace mai ilimi kuma, daman zani ne ta tadda muje.
Yawwa.
Ka fahimta? Sai inda mai ya ƙare.
Sosai.
Saboda haka wannan shine ɗan jan hankalin da zan yi a taƙaice.
To madalla, muna godiya sosai. Kafin nan dai mu tafi kan shi wato Hamza, bari dai mu je mu ɗan rausen mu.